Idan kana so ka ba mu dan uwanka labari na sirri wanda baka so ya faɗa ma kowa, kana so ka ce mishi, "Dan Allah, wannan tsakanin ni da kai ne, wannan abin sirri ne." Ta yaya zaka faɗa kan da Turanci? Kar ka manta ka like mana wannan video, sa'annan ka sharing wannan video, kuma ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Sai mu dawo cikin karatu. Ta yaya za ka faɗa ma ɗan uwanka wannan maganar da zan baka sirri ne? Ma'ana, ana faɗan wa'innan kalmomi ne kafin a fara wannan magana na sirri. A yayin da ka gama ba mutum labari, sai ka ce mishi, "Amma sirri ne," kaga ba lallai iya riƙe maka amana ya riƙe shi a zuciyar shi ba. Amma idan ka ce mutum, "Ina so in faɗa maka wani magana na sirri tsakanin ni da kai, za ka riƙe min?" Idan ya ce maka, "Eh, zan iya riƙe maka," to sai ka sani. Idan ba zai iya riƙe maka ba, to a lokacin za ka sani. Sai ka ce, "This is between you and I. This is between you and I." Wannan tsakanin ni da kai ne. It is a secret. Wannan sirri ne, ma'ana magana ne na sirri. Please don't tell anybody. Dan Allah kar ka faɗa ma kowa. Dan Allah kar ka faɗa ma kowa. Please don't tell anybody. Dan Allah kar ka faɗa ma kowa. Wannan shine zauren koyi Turanci gaba ɗaya, kuma ni na ku dan uwa Aliyu Rilwanu, wanda ke ƙara Turanci a yau da kullum. Ka like wannan video, sa'annan kuma ka tsaya mu sharing wannan video, kuma ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Barka da Juma'a, sai mun sake haɗuwa a wani video. Bye bye.